Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Jummai tana cewa yayarta Aisha, "Ki yi sauri ni dai ki kwashi kayan wahalar ki ki fita. Masara kusan sati guda ya ƙi ƙarewa, amma don tsabar zalunci kullum sai an gasa." Aisha ta ce, "Allah ya shirye ki," ta kama gabanta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Zama ta yi ta buɗe jakarta, fried rice with chicken ne cikin take away, sai babban kwalin Five Alive, sai memo babba, kalanda mai foton amarya. Ta ce, "Wai su komai foton amarya ba na ango, wa ya sani ma ko tsoho ne mummuna." Hankali kwance take cin duk kayan nan, ɓoye su zan yi sai Monday, in je makaranta da su, in nuna ma 'yan class ɗinmu, su san ni ma na je auren, har da abincin duka zan ajiye cikin jakar kayana. Allah sarki ƙuruciya dangin hauka. Umma ce ta dawo niki-niki da kaya. Ta ce, "Yanzu ke Umma, don tsabar rashin sanin abin yi da kuɗi, ga jibgin masara can bata sayar ba, kin ƙara jibgo wani har da buhun ɗanyar gyaɗa." Ta ce, "Mara kunyar banza, rufe min baki. Wannan masarar dafa mata zan rinƙa yi da rana, ta je talla kasuwa. Wancan kuma ta rinƙa gasawa da dare. Gyaɗa kuma da yawon banzar da kike yi cikin anguwa, dafa miki zan rinƙa yi kina zama bakin titi, duk gwangwan ₦5." Ta ce, "Haba Umma, talla fa haramun ne a musulunci. Malam Babba ya faɗa mana." "Ai ba yawon talla zaki ba, sannan shi malam babban uban wa ya faɗa mishi, ko shi ne zai ciyar da mu ko ya biya muku kuɗin makaranta?" "To ai babanmu ya hana a ɗaura mana talla." "Wallahi dole ki min talla." Da yamma aka dafa mata gyaɗa, aka sa a tire. Umma ta ce, "Fito ki tafi." Ta ce to, domin ta san abin da ta shirya. Tana fita ta samu babban leda, ta juye gyaɗar duka a ciki. Bata tsaya bin ta Alawiya ba, domin ta san halinta da baƙar gulma. Islamiyya ta nufa cikin sanyin jiki. Malam Babba na ganin ta ya kama kunnenta. Ta kunne ya ɗaga ta sama, ya ce, "Sai yau kika ga daman zuwa makaranta?" Ta ce, "Wallahi sati na 2 ban da lafiya. Yanzu ma sadaka na kawo a min addu'a." Sake ta yayi, ya amshi ledar gyaɗan, ya ce, "Shiga aji a yi addu'ar da ke." An tashi daga Islamiyya ne, tana tafe tana waƙa as usual, amma wannan na Islamiyya ne kamar haka: Allah karimu mai girma, Allah shi kaɗai, shi yakan ba mu rai, shi yakan ɗauki rai. Zan ba ku labari ‘yan uwana, ku ji gidan wuta da aljanna, zaɓi za ku yi, wanda ya bi aljanna shi ne mumini, wanda ya ƙi aljanna shi ne kafiri. Daren wuya daren nadama, daren da bawa yakan yi kuka. In na tuna kwanciyar kabari, zuciyata takan yi sanyi. Ba uwa can, ba uba can, ba abokin gudu da tsira. In ka yi hairan, ka iske hairan, in ka yi sharran, ka iske sharran. Tattaro mu je Fadimatu, tattaro mu je matabbata. Ba gidanmu ba ne duniya, ba gidanmu ba ne gidan aro. An yi duniya domin wa? An yi duniya domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya ba da haya, ya bar wasu, wasu su ba da haya su bar wasu, kuma mu ba da baya mu bar wasu. In babu tsarki babu alola, in babu alola babu sallah, in babu sallah babu addinin. Mutum da shi da babba babu bambanci. Har ta isa gida, Umma ta ce, "Gidan uban wa kika kai min gyaɗa?" Ta ce, "Sadaka na yi da shi a Islamiyya." Ta ce, "Yau sai na miki bulalan ₦100 na." Haka ta rinƙa raɓe-raɓe har babansu ya dawo sallar isha. Ya ce, "Auta lafiya?" Ta faɗa mishi yadda suka yi da Umma. Ya ce, "Ke Saratu," Umma kenan, "ya aka yi kamar 'yar yarinyar nan kike ɗaura mata talla?" Ta ce, "Na gaji da ganin ta haka, kullum sai gantali cikin anguwa, sannan yau sai na mata dukar kuɗi na." Ya ce, "Nawa ne kuɗin?" Duk kwanon gyaɗa ₦30, kwano uku, leda ₦10, itace ₦20. Ya ce, "Ga ₦100 shikenan ko?" Ta ce, "Bai hana gobe in ɗaura miki wani ba." Zama ta yi a ɗakin babansu suka ci abinci. Faten dankalin Hausa da wake ne. Umma gidansu Alawiya ta shiga, ta ba maman Alawiya labarin abin da Jummai ta yi mata. Ta ce, "Ga shawara, mai zai hana ki dafa mata doya da yajin ƙuli, yanka ₦10, tunda doyar na da sauƙin kuɗi kuma ba ta cin doya. Ni kuma zan rinƙa dafa ma Alawiya shinkafa da wake da mai da yaji. Zauna nan bakin titi, 'yan cirani za su siya.
Tunda babu masu abinci. Umma ta ce haka za a yi. Ranar Monday ko wanka Jummai bata tsaya yi ba, ta kama hanyar makaranta, bata biya ma Alawiya yau ba. Front seat ta zauna, ta aza jakarta saman desk yadda duk wanda ya shigo zai gani. Class ɗin ya fara cika. Duk wanda ya shigo bai bi ta kan jakar ba. Kasancewar government school ne kuma primary, most of children ba su iya karatu ba. Sannan ɗiyar babban mutum ce, ba kowa ya santa ba, domin ko su Jumman ba su taɓa ganinta ba sai a hoton jakar. English teacher ya shigo, duk suka miƙe. "Good morning, sir." Ya ce, "Morning, get seated." Wari ne ya ji ya cika class ɗin. Ya ce, "What is smelling?" Kowa ya yi tsuru-tsuru. Ko da ya matso kusa da jakar Jummai, ya toshe hancin shi, ya ce ma Jummai, "Why did you pollute the class?" Ta ce, "Ba ni ba ce." Ya ce, "Speak English." Ta rasa yadda za ta yi, domin tana jin abin da yake gaya mata amma ba ta iya mayarwa. Ko da ya yi checking bag ɗin, ya fita da take away babba, wari kamar mushe. Ta ce, "Ka bani abinci na, dama shi kake son ci tunda kaga daga gidan masu kuɗi ya fito." Ko kallonta bai ba, ya fita da shi waje. Alawiya na can daga baya sai dariya take yi. Tun daga ranar duk inda ta ga English master sai ta ce ma yara, ai ɓarawo ne, daga gidan masu kuɗi aka ba ta abinci ta zo da shi makaranta ya ɗauke. Sai da rana guda ya zane mata jiki sannan ta shafa masa lafiya. Yau ko da suka dawo daga school, an dafa ma Jummai doya, Alawiya kuma shinkafa. Bayan tuɓe uniform ta ci abinci, Umma ta ce, "Yi sallah ki ɗauki doyar ki fita." Fita ta yi ƙofar gida. Ta ce, "Wallahi Umma ban zuwa tallan doya. Haka kawai ana zaune lafiya." Umma ta ce, "Kada ki bari a kama min ki." Ta ce, "Sai dai ki kashe ni, wallahi ban yi." Kama hanya ta yi zuwa gidan su Alawiya. Can ma ta iska maman Alawiya na fama da ita. Ta ɗauki tallan. Magana ta yi ma Alawiya a kunne. Suka tafa. Ai nan da nan suka sheƙa a guje. "Mama na, ina za ku?" Ko kallo bata ishe su ba. Ba su tsaya ko ina ba sai bakin gate na Siyona Church. Bikin engagement ake yi na 'yan church ɗin. Ga abinci iri-iri, sai police band da ke tashi. Sai bin kansu suke yi. Sai da suka ƙoshi Jummai ta fara ɗirkar rawa, sai dab da magariba aka tashi. Suna tafiya ta ga wata tsohuwa zaune ƙofar gida. Jummai ta ce, "Hajiya mai dawa maiya." Matar ta ce, "Shegen yaro, Allah tsina uwarka." Jummai ta ce, "Sai dai uwarki tsohuwa maiya." Ta sheƙa, Alawi yana biye da ita. A gida kuwa bayan sun gudu ne Aisha ta dawo daga tallan dafaffen masara. Umma ke faɗa mata yadda suka yi. Ta ce, "Ke ma Umma da naci kike. Jummai har guda nawa take da zaki na ɗora mata talla wadda babu komai cikin ƙwaƙwalwarta sai zallar ƙuruciya?" Umma ta ce, "Idan ba haka ne mata ba, ba za ta bar yawace yawacen banzan nan ba." Ta ce, "Don Allah Umma ki bar biyewa zugar mutane akan Jummai. Ni ɗin nan na isa ne miki duk tallan da kike so. Yanzu bara na yi sallah na ɗauki doyar zuwa tasha. Ba za a rasa masu saya ba." Umma ta ce, "Allah miki albarka, ita kuma Allah ya shirye ta." "Amin Umma." O Aisha, yanzu shi kenan ba da hutu, da asuba ki je Islamiyya, ki dawo ki je boko, idan kin dawo ki je talla, da dare ma talla, ko yaushe za ki samu lokacin kanki? Muryan baba suka ji yana faɗin, "Sai ranar da kika daina ɗora mata talla." Ya ce, "Saratu, ban san me kike so ki zama ba, iya gwargwado ina ƙoƙari a kanku, amma ba kya gani, sai kin ɓata min tarbiyyar yara. Su kenan Allah ya raya mana. Haba Saratu, ba inda za ta talla wallahi." Ya juya fum. Ta ce, "Aisha, a je ma ci gobe, je ki yi sallar isha, ki tafi islamiyyar dare, tunda ja'irar yarinyar nan ta ƙi dawowa." Da su Jummai suka dawo gida, baba ya hana Umma dukan Jummai, dole ta ƙyale ta. Alawiya kam ta sha duka wurin yaya Nafi'u. Washe gari su Jummai na zaune a class suna hira. Da yake sun kusa fara common entrance exam na shiga secondary school, Jummai ta ce, "Ko yaushe za mu gama makaranta har mu yi aure? Gashi an ce tashin alƙiyama ya kusa." Wata daga cikinsu wadda duk ta fi su girma ta ce, "Ni kam aure zan yi da mun gama exams." Alawiya ta ce, "Lallai Lauratu, za ki zama 'yar iska kenan." Ta ce, "Dalla ku yara ne, ba ku san komai ba." Bayan sun koma gida, Umma ta ce, "Anshi sayo kuka gidan Maman Bello, saura ki tsaya wasa." Tana tafe tana rera waƙa. Bata san mata kai ƙofar gidan Sale ba. Ji ta yi an tura ta cikin gidan an rufe gate. Ta ce, "Lafiya malam?" Ya ce, "Yau zan rama iskancin da kika yi min ranan nan. Maza tuɓa rigarki, ki cire wandonki. Ba ni kike kira kwarto ba?" Sheƙewa da wani mahaukacin dariya ta yi, ta ce, "Ji yadda kake tada jijiyoyin kai, kana wani zazzara idanu kamar tsohon maye, yanzu baka ji kunya ba? Kamata yar ƙanƙanuwar yarinya kake ce ma tuɓa rigarki, tuɓa wandonki, Kamar wadda ya samu wata uwar mata. Idan na tuɓe me za ka min? A haihuwar kaji dai ka haifi irina. Kuma an ce maka kwarto, ko ƙarya na yi? Almakashi ta ɗauka. Na rantse da Allah idan baka buɗe min gate na wuce ba, sai na yanke gabanka, sannan in tara maka jama'a, in ƙala maka sharrin da har ka mutu ba ka mance da Jummai ba. Sumu sumu ya ɗauki key ya buɗe mata gate. Ta ce za ka san kayi da mai yi, mu zuba shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Tiyi ta wuce abinta hankali kwance, tana fita ta sheƙa a 360. Ta ce Allah na gode maka da ka yi ni mai baki, na san da shegiyar can ce mai shegen tsoro kamar farar kura, da yanzu ya gama da ita. Aisha kenan. Da ta dawo gida Umma ke faɗa musu ai Fati na nan zuwa idan sun samu hutu. Fati ɗiyar ƙanin Umma ce, daga ƙauyen Mahuta da ke Kebbi State za ta zo wurin Jummai. Munna Jummai ta yi domin akwai ta da son baƙi, ko ta dinga ba su labarin 'yan unguwarsu. Yanzu Aisha ba ta zuwa talla sai gashin masara. From 8 to 10. Idan ta dawo school ta yi aikin gida, da yamma ta je Islamiyya. Jummai kam sai abin da ya ƙaru na rashin ji. Islamiyya ba ta zuwa, idan an tura ta ta wuce wurin wasa, school ɗin ma sai ta ga dama. Da yake irin gifted child ɗin nan ne, da an koya mata abu ko sau guda ne ya shiga kanta kenan. Ko ba ta class aka yi, da ta amsa book ɗin 'yan class ɗin da ta duba ya zauna kenan. Don tun tana primary 3 ta iya reading English and Hausa. Ga handwriting mai kyau, sai dai ba ta copying note, tana jin Turanci amma ba ta iya mayarwa. Duk da haka ita ke ɗaukan first ko second position a class ɗinsu. Su Alawiya kam in ban da tsabar satar amsa babu abin da ta iya sai karatun Hausa. Idan kaga ta ci exam, seat guda suka zauna da Jummai. Shi yasa da faɗa ya haɗa ka da Jummai sai ta ce in baka ƙyale ta ba, ba za ta baka amsa ba. Ko tana son abinka sai ta ce ka bata ta baka amsa. An yi lokacin da Jummai ke siyar da amsa. Idan maths da English exam ne, 50 rak biyu ta amsa ta rubuta maka. Sauran subjects ɗin 20 naira. Idan ta tara kuɗinta ta sayo awara, taliyar fulawa, wake, gullisuwa, tuwon madara da sauransu. Suna fara common entrance exam a sa'a da yake oral exam ne. Bayan sun ƙare ne suka rabu cikin kewar juna. Yanzu kam Jummai an samu freedom, ba boko ba islamiyya sai baƙar yawo. Da dare ta ce su Rabe ku zo mu je wurin Ubale mai kanti ɗibar madara. Suka ce ye mu je. Shago ne babba na kayan masarufi, mutane ne maƙil suna ta sayan kaya. Kasancewar kayan shi na da sauƙin kuɗi. Su Jummai na isa suka duƙa cikin mutane da babban ledar su, su dumbuji madara su zuba, su dumbuji milo su zuba, su dumbuji suga su zuba. Wani inyamuri ne ya zo siyan maganin sauro, ya hankalta da su, ya ce ye Hausa, pikin nawa for you, don't get promotion be that from beginning to deceiving people property. Sha'una all the same, all of una na Hausa you be, how it take worry me. Jummai ta ce, na me be thief, I will put zakafi for you now now. Ya ce idiot, shege banza ɗan iska. Ta fara waƙa. La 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 kwandon ubanka ya tsinke, saura ƙashi da ɗan tsoka, yara ku zo ku sai nama. La'ananne ne ɗan wuta, suka amsa kafuri, mai fitsari a tsaye, kafuri, a sarari, kafuri, a bi shi da gora har wuta. Ya ɗauki katako ya bi su, da gudu suka sheƙa. Jummai ta ce, ku je gida ku yi bacci, mamar wasa ma yau bacci take ji. Audu ya ce Jummai a raba madaran mana. Ta ce wannan kayan ba namu ba ne. Alawiya ta ce na waye? Jummai ta ce baƙuwarmu gobe za ta zo daga ƙauye. Kun ga bai yiwuwa ta bar kunu a can ta zo birni ta ci gaba da shan kunu. Sai ta raina wayan gidanmu. Sai suka ce ba matsala. Tun da safe Jummai ta share ɗan madaidaicin gidansu, ta yi goge-goge, duk da ba wani abin a zo a gani ke gare su ba. Wanka ta yi, ta ci kwalliya, tea ta haɗa mai kauri, ta rufe a cikin jug. Umma ta ce ina kika samu kayan tea? Ta ce wurin Ubale, kuma babu mai sha domin na baƙuwa ne. Umma ta ce abincin sata raki bawa baƙuwar? Aisha ta ce wadda za ta taso tun daga Kebbi State zuwa Niger State aka haɗa wa tea tun yanzu, babu ruwanki, kuma yau ban zuwa ko ina sai ta iso ta sha tea ɗin nan. Aisha ta ce Umma na wuce Islamiyya. Ta ce a dawo lafiya.
'Yan wasa suna ta sallama ma Jummai, amma ta fito ta ƙi fitowa. Sai da la'asar Fati ta iso, da yake ta san gidan kuma babu ma nisa da tasha, ta ƙaraso da 'yar Ghana must go ɗinta. Jummai na jin sallamarta, ai a guje ta yi hanyar zaure, amsar jaka hannunta ta yi. "Sannu Fati, shigo ciki." Umma sai murmushi take. Zama ta yi saman yagaggen ledar kafet da ke falon su Jummai. Jug ɗin tea ta kawo mata da kwaf. Umma dai kunu kwano mai murfi ta bata, faten tsakin masara ne na manja ya ji gyaɗa. Jummai ta janye kwanon gefe ta ce, "Ba shi zaki ci ba, dan shi kika bari a ƙauye. Ga dai shayi na." Aiko ta kafa kai sai da ta shanye shi tas, ta kuma shanye fate. Jummai ta ce, "Tab, wa ya ga an ƙauye a birni?" Aisha ta da Islamiyyar ce, "A su Fati ne, ya su Gwaggo?" Ta ce, "Lafiya lau. Ina tsaraba?" Jummai ta yi carab. "'Yan ƙauye kika san suna kawo tsaraba, ko zan banza sun fi ki." Umma ce dama idan za ta ɗaukar ma kanta ƙalulan wahala, a yi tsaraba niƙi-niƙi. Fati dai na sauraron cin mutuncin da ake musu. Da safe masa Umma ta aika a siyo ma Fati. Jummai ta ce allambur, sai dai Fati ta sha ti, don akwai masa ƙauye. Fati kam a daɗinta duka biyu ta haɗa. Da yamma Jummai ta ja Fati, wai za ta zaga da ita garin. Daga gidan su Alawiya aka fara. Ta ce, "Kin ga gidan babban aminiyata wadda ta zo jiya. Duk da gidan haya suke, amma daɗi suke ci." Ta ce, "Um." Ta ce, "Nan gidan mai biredi ne. Kin san Yarabawa ƙazamai ne. Ƙatti ke kwaɓin fulawa zindir ba riga, duk zufan hammatarsu na zuba cikin biredi. Shi yasa kullum yake kwantin yadda masarar Umma ke kwantin." Ta ce, "Mu je layin baya." In banda kwasar dariya babu abin da Fati ke yi. Gidajen nan uku na masifaffun unguwar nan ne. Tsofaffi tsofaffi da su. Hajiya Ibra, Hajiya Maidawa da Hajiya Taya. Haka suke kamar mayu. Fati ta ce, "Tab, nan kuma gidan zuri'ar Ɗuwai kenan. Manyansu da yara duk babban ɗuwawu ke gare su." Suka sheƙe da dariya. Nan kuma gidan 'yan aljanna. Duk unguwar nan babu wanda ya kai su kirki. Ba sa faɗa da kowa. Ga tausayi bayan Allah. Ga gidan Mamar Murtala. Tsayayya ce sai mugun son kuɗi. Wai kamar ruwan rijiya matan nan sayarwa take lokacin rani. Duk botiki ₦10. Tsinanniya har da kirari ake mata. Money ya dey, money ya come. Fati ta ce, "Ban jin Turanci ai." Ta ce, "Duk kanwar ja ce," in ji Jummai. Ta ce, "Nan kuma gidan Shehu Lagura ne. Duk unguwar nan ya fi kowa kiran babu. Ga cin bashin tsiya. Matan shi kuwa ba dai ƙazanta ba. Kin san halin matan Hausawa, musamman Sakkwatawa. Yauwa ga Islamiyyar mu. Azzalumai biyu ne, Malam Babba da Malama Hadiza. Ita Malama Hadiza ina mata uzuri, sabida bata san zafin haihuwa ba, tunda bata taɓa haihuwa ba. Shi kuma Malam Babba mai gemun bunsuru Basamudi ne, daga Yemen ya gudo Najeriya, shine aka naɗa mai shugaban makarantar mu. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.